Duk wanda ke sa ta sai haka ake ce mishi. To kuma sai ya zama to ɗabi'ar su haka nan kenan. Yanzu da mutum ya zo da wannan hular kana zamana shi ya tashi daga nan sai ce man qama ila al-majlis thumma raja ilayhi fa huwa ahaqqu bi. To kaji hadisi shine tabani kaji hadisi. Na'am, jazakumullahu khairan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙaddara tattaruwar mu a wannan masallaci mai albarka na Masjid Da'awati wal Irshad domin ci gaba da karatun wannan littafin na Sunan Abi Dawud. Yau muna a 8 ga watan Ramadan, 9 ga watan Ramadan, hijira daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da shekara miladiya 2025. Wannan shine darasinmu na takwas ko tara, da shine darasinmu na tara, shine darasi na tara a cikin karatukan da muka gabatar a cikin kitabu at-tahara. Taken karatunmu na yau shine alwaqtu aghla min al-yaquti wal kafani wa nahnu nakhsiruhu fil lahwi wal la'ibi wa sawfa nus'alu anhu 'inda khaliqina yawm al-hisabi bidhaka al-mawqif an-nashabi. Malai yake cewa lokaci shine mafi tsadar abu wanda ya fi zinariya da azurfa tsada, kuma lokacin nan za a tambayi mu game da shi a ranar hisabi, ranar da babu makawa, kowa sai ya tsayu a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana dai wannan yana nuna a mahimmanci da tsadar lokaci. Shine yake cewa alwaqtu aghla min al-yaquti wadh-dhahabi wa nahnu nakhsiruhu fil lahwi wal la'ibi. Lokaci ya fi zinariya da azurfa tsada, amma sai dai muna ɓata shi a cikin wasa da abin da baya amfanin mu. Kinan mu kula da lokutan mu, lokaci shine mafi tsadan abu ga rayuwar mutum. Ɗaya daga cikin magabata, al-Imam al-Hasan al-Basri, yake cewa ya ibn adama innama anta ayyam fa idza dhahaba yawmuka dhahaba ba'duka. Ya kai ɗan adam, kai fa kwanaki ne kai, ma'ana kai lokaci ne kai. Idan wani lokacin ka ya tafi, to kaman wasu kwanakin, kamar wani ɓangaren rayuwarka ne yake tahiya. Mahimmancin lokaci yasa Allah Maɗaukakin sarki babu wani abu da ya yawaita rantsuwa da shi a cikin Alkur'ani kawan me? Kawan lokaci. Wal asr wal layli idha yaghsha wash shamsi wa duhaha wal fajr. Dukkanin wannan Allah yana rantsuwa ne da lokaci. Malamai kuma suke cewa, malaman tafsiri, alqasmu min Allah ta'ala ma'innatun ala sha'nil muqsamu bih. Duk abin da kaga Allah ya rantse da shi, to yana nuna darajar sa ne da muhimmancin sa. Allah ka ba mu ikon kulawa da lokutan mu ta hanyar sa su a cikin abin da zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu, musamman kuma a wannan lokacin na Ramadan. Shine lokacin da ya dacewa a ce muna rewarsa, muna ƙoƙarin kula da ban ɓata sa ba a cikin wani abu wanda yake baya da amfani. Za mu tashi babul wudu'i min al-qubla, babu mai bayani game da arwalla idan mutum yayi sumba. Shi idan mutum ya sumba, ya sumbaci matarsa, arwallar shi tana karewa ko kuma tana nan? Malai ce haddathana Muhammad ibn Bashar, haddathana Yahya wa Abdurrahman qala sunce haddathana Sufyan an Abi Zawr an Abi Zawq Rawq ne ko an Abi Rawq an Ibrahim at-Taymi an Aisha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qabbalaha. Daga Aisha, manzo Allah ya sumbace ta, walam yatawadda, kun bai arwalla ba. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce kaza rawahu al-Firyabi wa ghayruhu, haka Firyabi rawaito sa da wanda ba shi ba. Qala Abu Dawud wa huwa mursalun, ya ce wannan hadisi mursal ne. Ibrahim at-Taimi lam yasma' min Aisha, domin Ibrahim at-Taimi bai ji daga Aisha ba. Wa mursalun minhu as-sahabiyyu thaqat.
Hadisi mursal shine hadisin da tabi'i ya ce manzon Allah ya ce, an gane ko? Ko kuma tabi'i ya rawaito hadisi kai tsaye ba tare da ya gayi sahabin da ya bashi labarin abun ba. An gane da ke ko? Wannan shine. Qala Abu Dawud: mata Ibrahim at-Taymi wa lam yablugh 40 sana. Ibrahim at-Taymi ya rasu bai kai shekara 40 ba ma, wa kana yukna Aba Asma, kuma an kasance ana masa kinaya da cewa Abu Asma. Jayyid. Kina wannan hadisin dai ya inganta mawqufi, an gane da kyau ko, zuwa ga Aisha, take cewa manzon Allah ya sumbace ta kuma ya huta a me yake da suna, ya huta wajen sallah bai yi arwalla ba. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا وكيع حدثنا الأعمش عن حبيب عن عروة عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قبل امرأة. Manzo Allah ya sumbaci wata mata min nisa'ihi, daga matayensa, thumma kharaja ila salati, sai ya huta zuwa sallah, wa lam yatawadda, bai yi arwalla ba. Qala Urwa, Urwa ya ce, fa qultu laha: man hiya illa anti. Urwa ya ce, ai ba kowa bace in ba ke ba. Fa dhahikat, sai Aisha ta yi dariya. An gane da kyau ko? Tana ba shi labari ne manzo Allah ya sumbaci ɗaya daga cikin matansa, ya huta bai yi arwalla ba. Shine sai ya ce, to ai ke ce sumbatar ko? Sai ta yi dariya. Shine wannan kenan yana nuna yanda ana samun yar zolaya tsakanin malami da ɗalibansa ko? قال أبو داود، أبو داود هكذا رواه زائدة عبد الحميد الحماني عن سليمان الأعمش. حدثنا إبراهيم بن مخلد الطالقاني حدثنا عبد الرحمن يعني ابن مغراء حدثنا الأعمش أخبرنا أصحاب لنا، wasu daga cikin sahabbanmu sun ba mu labari, an Urwata al-Muzani an Aisha bi hadha al-hadis, daga Urwa daga Aisha sun ba da labarin wannan hadisin. قال أبو داود: قال يحيى بن سعيد القطان لرجل، يحيى بن سعيد القطان ya ce ma wani mutum: ihki anni, ka ba da labari daga gare ni, ma'ana ka ba mutane labari akan cewa ni nace, anna hadaini, akan cewa wannan abubuwan guda biyu, ya'ni hadith al-A'mash, yana nuhin hadisin A'mash, hadha an Habibin, daga Habib, wa hadithuhu, da kuma hadisin sa, bi hadha al-isnad, da wannan isnadi, fil mustahada, ya zo ne game da al-mustahada, ma'ana matar da jinin haila yake ci ko jini yake ci gaba da zubar mata, annaha tatawadda'u li kulli salatin, akan cewa za ta yi arwalla ga kowace sallah. Qala Yahya, Yahya ya ce: ihki anni, ka ba da labarin cewa daga gare ni ne, annahuma shibhun la shay'a, akan cewa wannan hadisan shibhun ne, ma'ana banza ne, la shay'a, babu komai a cikin su. Abin da yake nihi, ɗaya daga cikin malaman hadisi ne ce duk hadisin da ya zo da yake ce maka a me yake da suna, manzo Allah yana sumbatar matansa ya je arwalla, da kuma hadisin da yake cewa mace mai jinin istihada kowace sallah za ta yi arwalla ba wanka za ta yi ba, to hadisai ne wanda ba su inganta ba. Ma'ana wannan malamai suke ganin a ra'ayinsa ne, amma a magana mafi inganci hadisai ne wanda suka inganta. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce: wa ruwiya an Sauri, an rawaito daga Imam Sauri, qala: ma haddathana Habibun illa Urwat al-Muzani, babu wanda ya ba mu labarin wannan hadisin sai Urwa al-Muzani, ya'ani lam yuhaddithum an Urwa bin Zubair bi shay, bai ba su labari ba daga Urwa ba ne bin Zubair, domin Urwa bin Zubair ba su labarin komai ba na hadisi. Kenan bambanci ne aka samu tsakanin Urwa, wani Urwa ne, Urwa al-Muzani ko Urwa bin Zubair? To shine wanda suka rawaito daga Urwa bin Zubair aka ce riwayar su bata inganta ba, amma wanda suka ce Urwa ne al-Muzani shi wannan ya inganta. Wannan duka amana ce ta ilimi, ta yanda malaman hadisi suke kula da hadisi. Malai ce: qala Abu Dawud: wa qad rawa Hamzatu Zayyat an Habibin an Urwa ibn Zubair an Aisha hadisan sahihan. Kenan me yake da suna, Hamza Az-Zayyat ya rawaito daga Habib daga Urwa bin Zubair daga Aisha hadisi wanda ya inganta game da wannan.
A taƙaice wannan hadisi ingantacce ne, a wani ɓangare ne in aka bi zai zama to bai inganta ba, a wani ɓangare kuma zai inganta. Dama hadisi ana samun hanyoyi, zaka samu wata hanya ya inganta, wata hanyar kuma bai inganta ba. Bayanin da malai yake kenan. A taƙaice wannan hadisa abin da suke nunawa, ashe mutum idan ya sumbaci matarsa lokacin da zai ta yi sallah ko yana da arwalla, arwallarsa ba ta karewa, sai in dai wani abu ya huto ko. Wannan shine kenan. Kayi sun ba wani abu ya huto, in aka ce wani abu, mafi yawanci abin da yake hutowa bayan an yi sumbata shine maziyi, musamman ana sabon ango. An gane ko? Wannan shine kenan. Mala ya ce babul wudu'i min masjid zakari, babin mai bayani akan arwalla game da taba al'aura. Shi idan mutum ya taba al'aura shi, arwallar shi ta kare sai ya sake ko kuma a'a? Wannan shi ma akwai rikici sosai a ciki. Mala ya ce حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر أنه سمع عروة، ياجي عروة يقول إن دخلت على مروان بن الحكم، ناشق أوجم مروان بن حكم، فذكرنا ما يكون منه الوضوء، sai muka ambaci abun da in ya sami mutum dole sai yayi arwalla. Faqala Marwan, sai Marwan ya ce wa min masjid zakar, haka ma al'aura in mutum ya taba sai yayi arwalla. Azzakari, an gane kuma muka ce al'aura tana iya baya ya shiga, to ana nuhin dai me yake da suna zakarin. Faqala Urwa, Urwa ya ce ma alimtu dhalika, aiko ni ban san da haka ba. Faqala Marwan, sai Marwan ya ce akhbaratni Busratu bintu Safwan, Busra yar Safwan ta bani labari, annaha sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, akan cewa ta ji manzon Allah ya kula yana cewa man massa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya tabi azzakarinsa to yayi arwalla. An gane da kyau ko? Jayyid. Wannan hadisin ta yana nuna kai tsaye idan mutum ya taba al'aurar shi, arwallar shi ta yi me? Arwallar shi ta lalace. Wannan shine kenan. Kuma idan aka ce azzakar ana nuhin gaban da kamar yadda muka faɗi kenan, bayan baya ciki. Misali ka shahi bayanka, arwalla ba ta kare ba. Haka ita ma mace babu dalilin da ya nuna in ta shafa gabanta arwallar ta lalace, domin wannan in aka ce azzakar ya shahi namiji ne kawai. To mu je mu gani har yanzu hukuncin yana nan ko aƙa. Babu rukhsati fi dhalika, babu bayani akan saukin da aka yi na in mutum ya shahi al'aurarsa ba sai yayi arwalla ba. Malai ce haddathana Musaddadun haddathana Mulazim ibn Amr al-Hanafi haddathana Abdullah bin Abd bin Badr عن قيس بن طلق عن أبيه قال قدمنا على نبي الله صلى الله عليه وسلم، منذ أوجن النبي الله، فجاء رجل سيوان متن يزو كأنه بدوي، متنن ديك وبك أويني، an gane ko? Faƙala sai ce ya nabi Allahi, ya kai annabin Allah, ma tara fi masir rajuli zakarahu, me ra'ayinka game da mutum ya taɓa azzakarinsa ba'da ma ya tawadda bayan yayi arwalla? Faƙala sai ce hal huwa illa bud'atun minka minhu, ai shi wannan zakarin wani abu ne in ba tsoka ba daga gare sa, kina ai wannan tsoka ce daga cikin jikin mutum. Aw qala, ko kuma ya ce bad'atun minhu, ma'ana wata riwaya mud'a mudghatun, wata riwayar bad'atun. Bad'a shine gaba, an gane ko? Mudgha shi kuma shine tsoka, yana akwai bambanci tsakanin su, mudgha da bad'a. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce rawahu Hisham ibn Hassan wa Sufyan ath-Thawri wa Shu'batu wa Ibn Uyayna wa Jarir ar-Razi an Muhammad ibn Jabir an Qais ibn Talq. Wannan hadisi ne ingantacce shi ma. To ya za mu haɗa shi da wancan hadisin? حدثنا مسدد حدثنا محمد بن جابر عن قيس بن طلق بإسناده، يا بام لاباري دا إسناد سا، ومعناه كما أننشي، وقال في الصلاة. Kinan shi a riwayarsa mutunan ya ce ya ne dangane da mutunan da ya taɓa al'aurarsa yana cikin sallah? Sai manzo Allah ya ce ai ita ba komai bace face tsoka ko wata gaba ce daga cikin gabobin mutum. Malamai sun yi kai kawo dangane da wai shin har taɓa al'aura, taɓa a me yake da suna zakari yana lalata arwalla ko bai lalatawa. Malaman da suka je akan zahirin wancan hadisin na farko suka ce yana lalata arwalla kai tsaye, taɓa al'aura yana lalata arwalla. Wasu kuma suka ce a'a, in ka taɓa shi ne bila ha'il, in ka taɓa shi babu shakamaki.
Amma matuƙar kana sanye da kaya sai ka dan sosa misali, an gane ko? Babu laihi. To malamai suka ce to anya wannan ko ana ce mishi masu, domin a larabci aka ce masu shine mi ka taba abu daga kai sai shi, an gane ko? To shine wasu malamai su kuma su yarda da cewa ba a'a sai ai ana nuhi in babu ha'il ne. Suka ce a'a ai da an ce lamsu ana nuhin ka taɓe ta ne babu mi, babu shakamaki. To wasu kuma malamai suka ce wancan hadisin da ya ce in ka taba arwala, in ka taba al'auraka arwala na karewa, ana nuhin in ka taɓe ta ne da batinul kaf, cikin hannu, an gane ko? Wannan shine ma'ana nan ciki. Amma inda nan ne ka taɓe ta suka ce babu laihi. To ban san me bambanci tsakanin haka ba. Wasu kuma suka ce a'a, in ka taɓe al'aurar da niyyar ka ji daɗi ne, an gane ko? To a wannan lokacin arwallar tana mi, tana lalacewa. Wannan shine kenan. To abin da dai ya alkhairi shine mutum ya mi da nisanci wannan ko? In ya taba, in dai ba baka da isasshen lokaci ba, kwan maka ya arwalla shi yahi. Dan saboda bai ke da suna, me ake cewa, in ka taba, in wanda suka ce ta warware su suka yi gaskiya, ka dai sake arwalla. In ma wanda suka ce arwalla ba ta kare ba, to in ka sake arwalla kuma ai kai ibada. An gane da ke ko? Wannan shine shi ake ce ma al-ihtiyat da larabci a ilimin fiqihu. Wannan shine kenan. Kenan abin da ya alkhairi dai mutun yayi. Wannan shine kenan, mutun ya sake arwalla. In ma baka sake ba kuma kana akan ra'ayin wannan hadisin, kuma babu wani abun ga magana dai wadda take babu shakka akan ta, in ka taba dan saboda ka ji daɗi, to wannan ko shakka babu arwalla tana lalacewa, domin wannan yana daga cikin abin da yake jawo lalacewan arwalla. Wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce babul wudu'i min luhumil ibli, babu mai bayani akan arwalla game da a cin naman doki. Ma'ana in mutum ya ci naman doki, aha, subhanallah, ibil raƙumi, game da cin naman raƙumi, jazakumullahu khairan. Shi in mutum ya ci naman raƙumi, arwallar shi tana lalacewa ko kuma ba ta lalacewa? Wannan shine mas'alan. Mala ya ce haddathana Usman ibn Abi Shayba haddathana Abu Muawiyah haddathana al-A'mash an Abdullah bin Abdullah ar-Razi an Abdurrahman bin Abi Layla عن البراء بن عازب قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوضوء. An tambayi manzon Allah game da arwalla. An gane da kyau ko? Min luhumi al-ibli, idan aka ci naman raƙumi. Faƙala sai ce tawadda'u minha, ku yi arwalla in kuka ci shi. Wasu ila an luhumil ghanami, an tambaye sa game da naman ƙananan dabbobi in aka ci. Faƙala sai ce la tawadda'u minha, kada ku yi arwalla in kun ci shi, ma'ana ba dole sai kun yi arwalla ba. Wasu ila anis salati fi mabarikil ibli, kuma an tambaye sa game da yin sallah a wajen garken raƙumma. Faƙala sai ce la tusallu fi mabarikil ibli, kada ku yi sallah a garken raƙumma, fa innaha min ash-shayatini, domin ita wannan daga shaidannu ne, ma'ana shaidannu suna zama a garken raƙumma. Wasu ila anis salati fi marabidil ghanami, aka tambaye sa game da yin sallah a garken ƙananan dabbobi. Faƙala sai ce sallu fiha, ku yi sallah a cikin ta, fa innaha baraka, domin su albarka tana tattare da su. Jayyid. Wannan hadisin kun ga shine dalili ƙara akan me? Akan cin naman raƙumi yana walwale me? Yana walwale arwalla. Mafi yawan malumai aljumhur sun ɗauki wannan hadisin akan cewa me yake da suna mansuhi ne, an goge sa. Ma'ana dan ka ci naman raƙumi ba sai ka sake arwalla ba, an goge hadisin. A sai dai al-imam Ahmad bin Hanbal da wasu daga cikin malamai kuma suna ganin a hadisin yana nan ba a goge sa ba. Kuma wannan ita ce magana mafi inganci. An gane da kyau ko? Domin ba ko da yaushe ba ne jumhur suke tahiya akan suke akan gaskiya. Domin ba yawa ake dibi ba, me ake dibi? Hujja ake dibi. Magana mafi inganci, cin naman raƙumi yana walwale me? Yana walwale arwalla.
Hikimar da ta sa ake yin arwalla in an ci naman raƙumi, malamai sun yi bayani akan haka. Daga ciki dai suka ce raƙumma a shaidannu na son al'amarinsu. An gane da kyau ko? Suna son al'amarin raƙumma, suna zama a cikin raƙumma. Kenan dan in ka ci naman su, dan ka ƙara tsarkake kanka, sai aka ce kai me? Sai aka ce kai arwalla. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce babul wudu'i min massil lahami annayyi wa ghaslihi. Babu mai bayani game da alwudu'u. Malamai suka ce alwudu'u a nan lugatan ne, ma'ana wanki, ma'ana wanke hannu min massil lahami idan aka taɓa nama annayi ɗanye, wa ghaslihi da kuma in aka wanke naman, da kuma wanke naman, ma'ana da kuma umarni da aka yi akan a wanke naman. Kenan yin wanke hannu idan aka taɓa nama ɗanye da kuma umarni akan a wanke naman. Jayyid. Malati haddathana Muhammad ibn al-Ala'i wa Ayyub ibn Muhammad ar-Raqi wa Amr ibn Uthman al-Himsi قالوا حدثنا مروان بن معاوية أخبرنا هلال بن ميمون الجهني عن عطاء بن يزيد الليثي قال هلال لا أعلمه إلا عن أبي سعيد. Ni wannan hadisin ban san sa ba in ba daga Abu Sa'id ba. Wa qala Ayyub wa Amr wa urahu an Abi Sa'id, ina ganin daga Abu Sa'id ne. Annan Nabiy sallallahu alaihi wa sallama, lallai manzon Allah marra bi gulamin, ya biya a wajen wani yaro, ma'ana zai wuce sai ya isko wani yaro, wa huwa yasluhu shatan, yana me ake cewa yasluhu, ma'ana yana hede, me yake da suna, me ake ce mata, wata yar tumkiya ko yar akuya ko ɗan rago, duk ana ce musu shat. Kenan yana hede wata yar tumkiya. Faƙala lahu, sai manzo Allah ya ce masa tanaha, jaye, hatta uriyaka, don in nuna maka ya ake hiɗa. An gane ko ya ake hiɗa. Kinan manzo Allah ya isko sa ne ya ga yana ta yi ya kasa, to sai manzo Allah ya kama masa. Ku ji yanda manzo Allah yake tausayi, kuma dan yaro ba wani babban mutum ba. Manzo Allah ya ce jaye in nuna maka yanda ake hiɗa. Fa adkhala yadahu bainal jildi wal lahmi, sai manzo Allah ya shigar da hannunsa a tsakanin hwata da nama. Fadahasa biha, sai ya danna hannun nasa, ai shine fadaha, ai fadaghata biha, sai ya me yake da suna, ya danna hannun nasa, hatta tawarat, har sai da hannun nasa ya nitse cikin hwatar, ilal ibiti, har sai da ma ya kai masa zuwa ga lallakuwa. An gane ko? Ai kun gane hida ko? Misali aka busa abin ga aka, in ka zura hannun naka za ga hannunka ma yana shigewa. To shine ashe kun ga mahida ma manzo Allah ya hida. Wannan shine kenan. Thumma mada, sannan manzo Allah ya kare ya tahi, fa salla lin nasi. Kaji wai manzo Allah masallaci ma ne zai yayi wannan aikin, ya tahi ma mutane sallah, wa lam yatawadda, ba tare da yayi arwalla ba. An gane da kyau ko? Na'am. Malamai suka ce a zai ma fassara mana a nan ma'anan lam yatawadda, shin arwalla ake nufi ko kuma bai wanke hannu ba? Magana mafi inganci lam yatawadda shine ma'ana bai wanke hannu ba, kamar yadda muka faɗi a can a farkon kitabkin babin. Wa qala an Hilal ibn Maimun ar-Rimli, an gane ko? Wa rawahu Abdul Wahid bin Ziyad wa Abu Muawiya an Hilal an Ata'in an Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Musa na tsallake ko? Yawa, ya ce wa lam yatawadda, alhali bai yi arwalla ba ko bai wanke hannu ba. Qala Abu Dawud zada Amrun fi hadisihi, Amr ya ƙara a cikin hadisinsa, ya'ani lam yamassa ma'an, bai taɓa ruwa ba. Wa qala an Hilal ibn Maimun ar-Rimli wa rawahu Abdul Wahid bin Ziyad wa Abu Muawiya an Hilal an Ata'in an Nabi sallallahu alaihi wa sallam mursalan. An rawaito daga wannan, daga manzon Allah wannan hadisin, amma a wannan riwayar mursal ce, lam yadhkura Aba Sa'id, busu ambaci Abu Sa'id ba. Yana akwai riwaya take mursala, akwai riwaya take muttasila. A taƙaice wannan hadisin abin da yake nunawa, a idan mutum yayi hida ba dole sai ya sake arwalla ba.
An gane da kyau ko? Kuma a wannan fassara yana nuna wanke hannun shi ma ba dole ba ne, ma'ana da za ka yi sallah da hannunka yana da ɗanyi na nama, sallar taka ba ta da komai. Babu tarkil wudu'i min masil maita, babu mai bayani akan barin arwalla idan aka taɓi mushe. Abin da ake nihi shine da in ka taɓi mushe sai ka yi arwalla, arwalla ka ta lalace. Amma mushen da ake nuhi shine mushen abin da ya halatta a ci, domin mushen abin da bai halatta a ci ba shi kai tsaye najasa ne. Kenan barin arwalla game da taɓa mushe. حدثنا عبد الله بن مسلمة حدثنا سليمان يعني ابن بلال عن جعفر عن أبيه عن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بالسوق. Manzon Allah ya biya a kasuwa, dakhilan min ba'd al-aliya, ya shiga min ba'd al-aliya da wani sashen hanyoyi na sama, shine aliya, ma'ana kasuwa tana da hanyoyi na ƙasa da hanyoyi na sama. To ya shiga a ciki ɗaya daga cikin hanyoyi na sama. Wannasu kanafataihi, mutane suna gehensa, shine kanafataihi ai min janibaihi, ma'ana mutane dai suna gehensa tunda cikin kasuwa ne akwai mutane da yawa. Famarra bi jadyin, sai ya biya a kusa ga wani me yake da suna ɗan rago wanda yake matacce. Kenan bijadin ya biya a wajen wani ɗan rago ko wani ɗan bunsuru, duka yana ɗaukar ma'anar shi. Ya biya a wani ɗan bunsuru a sakka wanda yake da cirarrun kunnuwa ko ƙananan kunnuwa. An gane da kyau ko? Shine malamai duk suna fassarawa rago ko ɗan bunsuru wanda bai da kunnuwa ko kuma kunnuwansa ƙanana ne sosai, to duka suna ce mishi asak mayyit. Kuma shi wannan ɗan bunsurun matacce ne. Fatanawalahu, sai manzo Allah ya ɗauki ɗan bunsurun, fa akhadha bi udhunihi, ya kama kunnansa, kenan yana nuna mai ƙananan kunnuwa ne, ya kama kunnansa. Thumma qala, sannan sai ya ce, ayyukum yuhibbu anna hadha lahu, waye daga cikin ku yake so a ce wannan nashi ne? Ma'ana waye daga cikin ku yake so a ce an bashi wannan? Wasaqal hadis, sai ya ambaci sauran hadisin. Wannan hadisin yana ɗan tsawo kaɗan. Manzo Allah ya zo kasuwa ya isko ana ta ciwa-ciwa, sai ya haɗu da wani ɗan bunsuru matacce mai ƙananan kunnuwa. Laraba sun kasance suna aibanta dabba mai ƙananan kunnuwa. Ayin kun lura dabbobinsu su masu menene? Masu manyan kunnuwa ne, dabbobinsu manyan kunnuwa ke gare su. To su dabba rago mai ƙananan kunnai suna ɗoka shi ƙasƙantacce a wajensu, ko ya ba su yi da shi irin wannan ragunan. To shine, to da manzo Allah ya gamu da wannan, sai manzo Allah ya ɗauki wannan abun ya ɗaga muryarsa, ya ku jama'a, wa yake so misali a ce a bashi wannan abun? Sai sahabbai suka ce gaba ɗaya suka ce, ya manzon Allah, ai wannan ko yana da rai aibi ne a wurinmu don saboda kunnuwansa, balantana ma kuma a ce matacce ne. Sai manzon Allah ya ce musu, wallahi lad dunya ahwanu inda Allah min hadha alaikum. Yace to na rantse da Allah, wannan mushen da kuke gani ya yi daraja a wajen Allah fiye da duniya. An gane da kyau ko? Wannan ya yi kaskanci, duniya ta yi kaskanci a wajen Allah fiye da me? Fiye da yanda kuka ɗauki wannan mushen. An gane da kyau ko? Wa'azi ne manzo Allah ya so ya musu a kasuwa, ya isko su kasuwa ya musu wa'azi. Ma'ana ya ga sun shagaltu da duniyar ne, sai kina musu wannan duniyar da kuke ta ba kai, kuke ta ba kan ku wahala akan neman ta, to wannan dan musurun ma ya daraja a wajen Allah akan ta. Wannan shine kenan abin da ya samu alaika wannan hadisin, shine taba mushen da manzon Allah ya yi ba tare da kuma an rawaito yami ba, ya yi arwalla ba dan saboda ya taba shi. Babun fi tarkil wudu'i mimma massatin nar, babi mai bayani akan barin arwalla idan aka ci abun da wuta ta dafa. An gane ko? A harkon musulunci duk abun da aka dafa in ka ci sa to sai ka yi arwalla, yana kare maka arwalla. To za mu gani abun yana nan tabbat ko kuma an bar shi, ko da yake a babin mahammalan ya faɗi da an bari.
حدثنا عبد الله بن مسلمة حدثنا مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل كتف شاة. Manzon Allah ya ci ƙahar ko kahaɗar me yake da suna rago, sun masalla, sannan sai sallah, walam ya tawadda, bai yi arwalla ba. Kenan kun gani ko ƙahar rago wadda aka ci kenan ana nuhin gasassa ce. حدثنا عثمان بن أبي شيبة ومحمد بن سليمان الأنباري، المعنى قال حدثنا وكيع عن مسعر عن أبي صخرة جامع بن شداد عن المغيرة بن عبد الله عن المغيرة بن شعبة قال: ضفت النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة. نازو باقنتا أوجم منظر الله وندري، فأمر بجنب، سيي أمني da wani yanki na nama, shine jambin, ay qit'atun min al-laham, wani yanki na nama, fashuwiya, sai aka gasa sa, wa akhadha shafrata, sai ya ɗauki yuƙa, faja'ala yahuzzu li biha minhu, sai ya shiga yana yanka min wannan namar da yuƙar. Qala, ya ce faja'a Bilalun, sai Bilal ya zo, fa'adhanahu bis salati, ya sanar da shi lokacin sallah yayi. Qala, ya ce fa alqa shafarata, sai manzon Allah ya jiwa da yukar, wa qala, ya ce malahu taribat yadahu. A shi kuma Bilal yanzu ne zo ya gaya mana lokacin sallah yayi bayan mun fara cin nama. An gane ko? Taribat yadahu kalima ce wadda Laraba suke faɗi amma ba ma'anarta suke nuhi ba. Domin aka ce taribat yadahu, ma'ana hannunsa sun taɓe. Kalima ce da Laraba suke yawan faɗi haka ba tare da suna nuhin ma'anarta ba. Wa kama yusalli, sai manzo Allah ya tashi ya je yayi sallah ba tare da ya sake arwalla ba. Zada al-Ambari wa kana sharibi wafa. Al-Ambari ya ce shi wanda ya zo bakuntar, an gane ko, ya ce sharibi wafa, gashin bakina ya kasance ya ciko, ma'ana yayi yawa. An gane ko? Ina ne wurin? Aha, faqassahu ko faqassahu li, sai manzo Allah ya rage mini gashin bakin, ala siwakin, akan wani asiwaki. Abinda ake ni gashin bakin shi ya yawa, sai manzo Allah ya aza asuwaki kasan bashin bakin. An gane ko? Sai ya gunce mishi shi, ya rage mishi gashin bakin. Aw qala, ko kuma ya ce aqussuhu laka ala siwakin, in rage maka gashin bakin nan akan asuwaki. Yace eh, sai manzo Allah ya rage masa. Wannan hadisin akwai darasi mai yawa a ciki. Daga ciki dai kun ga yadda manzo Allah yake kula da me, da baki. An gane da kyau ko? Da kuma yadda yake kula da kada a bari gashin baki yayi yawa. Qassu shawariba wa qassu wa afu luha, ku rage gashin baki, ku bar gemi. Amma ragewa aka ce ai ba kwashewa ba. An gane ko? Duk da kwashewar ba laihi ba ne, gemi ne kwashe shi yake laihi, rage shi shi kuma wannan me yake da suna, a darasin da ya gabata mun ga saɓani akan haka ko? Mala ya ce haddathana Musaddadun haddathana Abul Ahwasi haddathana Simakun an Ikrimata an Ibn Abbas qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم كتفا. Manzo Allah ya ci kahwada ta nama, thumma masaha yadahu, sannan ya goge hannunsa. An gane da kyau ko? Bi mishin, da wani da wata darduma ko kuma wata hwata, kana tahtahu, da ta kasance a ƙasansa. Sun maƙama fa salla, sai ya tashi yayi sallah. An gane ko? Ya goge hannunsa, da su lokacin ruwa ma suna musu wuya, ya goge hannunsa da abin da yake zamna a kansa, ya tashi ya yi sallah ba tare da ya sake arwalla ba. حدثنا حفص بن عمر النمري حدثنا همام عن قتادة عن يحيى بن يعمر كو يعمر عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم انتهش. Manzon Allah ya cira, shine intahasha, shine ka sa bakinka ka ciri wani abu. Ya cira min katifin, daga bayan wani nama, Thumma salla, sannan yayi sallah, wa lam yatawadda, ba tare da yayi arwalla ba. حدثنا إبراهيم بن الحسن الخثعمي حدثنا حجاج قال ابن جريج، ابن جريج يتي أخبرني محمد بن المنكدر قال سمعت جابر بن عبد الله يقول، ناجي جابر بن عبد الله هنا تيوا قربت للنبي صلى الله عليه وسلم خبزا ولحما، na kusantar ma manzon Allah al-khubuz, burodi, wa lahman, da kuma nama, ma'ana da romo. Fa akala, sai ya ci, thumma da'a bi wudu'in, sai ya kira da a kawo masa abun arwalla, fatawadda bihi, sai ya arwalla da shi, thumma salla zuhra, sannan ya sallar azhar, thumma da'a bi fadli ta'amihi, bayan ya dawo kuma sai ya ce a kawo mishi sauran abincin nan, fa akala, sai ya ci, sun makama ila salati, sannan ya tashi kuma ya je sallar la'asar, walam ya tawadda, a lokacin bai arwalla ba. Kenan arwalla ta farko da yayi ba dan naman ba ne yayi ta. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Mala ya ce حدثنا موسى بن سهل أبو عمران الرملي حدثنا علي بن عياش حدثنا شعيب بن أبي حمزة عن محمد بن المنكدر عن جابر قال كان آخر الأمرين من رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا كسنتي أبونا كرشي daga cikin al'amarin manzon Allah guda biyu, tarkal wudu'i, barin arwalla, mimma ghayyaratin nar, daga abun da wuta ta canza. Ma'ana ƙarshen al'amari shine idan ka ci abun da wuta ta dafa ba sai ka sake arwalla ba, kishiyar farkon musulunci da in ka ci sai ka yi arwalla. Duk abun da aka dafa in ka ci arwalla ta lalace a farko kenan. Qala Abu Dawud hadha ikhtisarun min alhadith alawwal, wannan takaitawa ne daga hadisi na farko. Wannan shine dalilin malumai na cewa shi ma naman raƙumi in aka ce ba sai an yi mi ba, ba sai an yi arwalla ba. An gane da kyau ko? Suka ce tunda naman raƙumi shi ma sai an dafa sa ake mi, sai an dafa sa ake mi, ake ci. To gashi kuma an ce manzon Allah daga baya duk abin da ya ci dan an dafa sa baya sake arwalla. Sai suka ce kenan hammi yana shiga a ciki. An gane da kyau ko? Har naman raƙumi yana shiga a ciki. Wannan shine dalilin su. To sai dai akwai ka'ida suke cewa al-khassu muqaddamun 'ala al-'am, wanda yake khas shi ake gabatarwa akan am. Wancan hadisin ya keɓance naman raƙumi kawai, wannan kuma hadisin ya zo ne gaba ɗaya. Kenan sai kasance wancan hadisin shi yana nan a matsayinsa, wannan ma yana nan a matsayinsa. Kenan duk naman da aka dafa in ka ci ba sai ka sake arwalla ba, banda mi, banda naman raƙumi. Wannan shine ma'anan al-khassu muqaddamun 'ala al-'am. Yana daga cikin qawaid na al-jam'u bainal adilla. حدثنا أحمد بن عمرو بن السرح حدثنا عبد الملك بن أبي كريمة قال ابن السرح ابن أبي كريمة من خيار المسلمين. ابن أبي كريمة yana ɗaya daga cikin musulman kirki, zaɓaɓɓen musulmi. قال حدثني عبيد بن ثمامة المرادي قال قدم علينا مصر. An gane ko? Ya zo muna a Misra Abdullahi bin al-Harith bin Jarz'in min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda daga cikin sahabban manzon Allah ne. Fa sami'tuhu yuhaddisu fi masjidi Misra, sai na ji sai yana ba da labari, ma'ana yana gayin hadisai a masallacin Misr. Qala, ya ce laqad ra'aytuni sabi'a sab'atin, haƙiƙa na samu kaina na bakwan bakwai, ma'ana mutum bakwai wanda ni ne na bakwan su, aw sadisa sittatin, ko na shiddan shidda, mutum shidda wanda ni ne na shiddan su, ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da ma'aikin Allah, fi dari rajulin, a gidan wani mutum. Famarra Bilalun, sai Bilal ya biya, fanadahu bis salati, sai ya kira shi akan cewa lokacin sallah yayi. Fa kharajna, sai muka huto za mu je, famararna bi rajulin, sai muka biya a wani mutum da a wajen wani mutum, wa burmatuhu ala nari, alhali tandarsa tana akan wuta ta gashin nama. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa atabat burmatuka, Naman nan ya gasu na tanda? Qala na'am, ya ce eh, bi abi anta wa ummi. Fatanawala minha bad'atan, sai manzon Allah ya ɗauki wasu 'yan tsokoki, falam yazal ya'likuha, manzon Allah bai gushe ba yana tattamna wannan tsokokin, hatta ahrama bis salati, har sai da ya kusa ya tsaye da sallah. Wa ana anzuru ilaihi, ni kuma ina kallon shi yana tattamnawa. Sai dai hadisin bai inganta ba. A taƙaice hadisin da suka gabata sun inganta, masu nuna cewa a da in an ci nama, in an ci abun da wuta ta dafa, sai an yi arwalla. Amma da ƙarshe sai aka goge wannan hukuncin raf'an lil mashaqqa, dan saboda a ɗauke ma musulmai tsanani. In an ce duk abun da aka dafa in ka ci sa sai ka yi arwalla, to aiko kun gani akwai tsanani a ciki ko ba tsanani? Akwai tsanani. Mafi yawan abun da muke ci sai an dafa shi. An gane da kyau ko? Biskit ne in ka ɗauka, menene, ruwa kawai ne ba a dafa ko? Ko ruwan ma akwai wanda sai sun dafa su. Misali shinuwa an ce ruwan mu sai sun dafa su suke sha ko? To kun gani ba ma nan ba aka ce haccan su mafi yawanci sun yi shan ruwan me? Ruwan zahi. Sun yi shan, ba su cika shan ruwan sanyi ba. Kuma a likitance ma aka an nuna cewa ruwan sanyi yawan shan su yana jawo illa. Wannan shine kenan. Male ce babu tashdidi fi dhalika, babu mai bayani akan tsanantawar da aka yi game da haka. Aha, tsanantawar da aka yi game da haka, ma'ana hadisan da suka nuna cewa in ka ci abin da aka dafa sai ka yi arwallah. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن شعبة حدثني أبو بكر بن حفص عن الأغر عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الوضوء مما أنضجت النار. Malamai suka ce lafzuhu khabarun wa ma'anahu amrun. Tawadda'u mimma andajatin naru shine ma'anan hadisin. Alwudu'u mimma andajatin nar, sai a fassara sa tawadda'u mimma andajatin nar, ku yi arwalla ga duk abunda wuta ta dafa in kuka ci sa. حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا أبان أن يحيى يعني ابن كثير عن أبي سلمة أن أبا سفيان بن سعيد بن المغيرة حدثه أنه دخل على أم حبيبة. يا باش لابارن يا شيغا wajen kira da aka masa ruwa, fatama faqalat, sai ta ce yabna ukhti, ya ke ‘yar uwata, ala tawadda'u, ala ne aka rubuta? Dar malaman ala ta tawadda'u ne. Ya gare ka haka ne? Dai. Ala ta tawadda, kai arwalla ba? Inna ala atawadda, haka ne kamata ya kasance. Ala tawadda'u haka baya da ma'ana. Inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, yawa ala tawadda, sukun ya kamata a sa, sai aka sa damma kenan ne kusur Allahu alaihi wasallam. Allah qala ya ce tawadda'u mimma ghayyaratin, ku yi arwalla ga dukkanin abun da wuta ta canza. Aw qala, ko kuma ya ce mimma masatin nar, game da wuta ta shafa. قال أبو داود في حديث الزهري، داود يتي أتكين حديث الزهري يا ابن أخي، يا كي دان دان uwana. Hadisi ne sahihi wannan. Kenan wannan hadisan me suke nunawa? Yin arwalla idan aka ci abin da wuta ta canza. Amma malumai suna ganin wannan hadisi mansuhi ne, an goge shi da wancan hadisan da muka karanto na manzo Allah yana cin abin da ba a daha, abin da aka dafa da wuta kun ba ya sake arwalla. Yanzu in kai da